Na je in duba mushafkin kuma na ga baya kusa gare ni. Yanzu dai sai mu ɗauki ma'anar ayatkin. Kun san ɗalibai ba karatu da yawa. Kana cikin bayani sai abu ya kubce ma kamar rasa inda shi. Ala ayi halin, ma'anarta za mu ba da. Mu ba alaramomi ba ne kenan, sai dai a hankali. Ƙananan almajirai. To da haka muna cikin bayani akan suratul Nahli aya ta 16, ko kuma sura ta 16 aya ta 100 wato da 6. Aya ce muna so mu kawo taƙiya. Amma ma'anarta muka ce gashi nan, wato inda Allah maɗaukin sarki yake bayani cewa, wato ya ce duk wanda ya kafirce ma Allah wato maɗaukin sarki, wato duk wanda ya kafirce ma Allah bayan ya imani, sai fa wanda wato an ka tilasta, amma zuciyarsa tana cike da imani. Amma duk wanda ya yarda da kafirci, har ma wato ya ba kafirci damar shiga zuciyarsa, to lalle wannan suna da wata irin azaba mai girma. Kenan kaga wannan tana nuni dangance da abin da shi Ammar ya yi, wato na cewa an tilasta mishi ya faɗi wani abin da ba shi ya yi niyya ba, bai amince da abin ba. To sai Allah saukar da wannan aya a cikin suratul Nahl dan ya wanke Ammar, ya nuna cewa kuma duk wanda aka tilasta shi akan yin wani abu wanda rayuwar shi bata amince ma wannan abun ba, bai yi niyya aikata shi ba, to Allah baya kama mutum da laihin wannan abun kenan. Kenan wannan shine dan kai wani abun da baka yi niyya ba a rayuwa, an tilasta ka, to baka da laihi akan wannan, Allah bai kama bawa da wannan abun. Wato ina so in tuna ayar. Ina ga cewa ake inda take cewa man kafara billahi min ba'da imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innan bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran wato falahum azabun azim. Kenan kaga wato inda Allah ya ce lalle duk wanda ya kafirce ma Allah bayan ya imani, wato kenan sai in wanda aka tilasta shi, wato an tilasta shi ya abu ba tare da ya yi niyya ba. Da haka duk wanda shi da zuciyar shi bai aminta da abin da ya faɗa ba ko aikata, to bai da laihi. Amma wanda ya aikata abu da gangan, zuciyar shi ta amince kuma ya yarda da wannan abun, to shine wanda Allah zai azabtar da shi kenan. Kenan da haka duk wanda aka tilasta wani abu, zuciyar shi bata aminta ba, imanin shi na nan, wato ya yarda da abun da wato zuciyar shi ta kudurta na imani da Allah, abun da bakin shi ya furta na wato wani abu na kuskure, wannan ba za a kama shi da laihi ba. To shi yasa wannan aya take nuni da cewa duk wanda ya kafirce ma Allah bayan ya yi imani, wato sai wanda aka tilasta shi, wanda kuma aka tilasta wato abin da ya faɗa bai faɗa da gangan ba, zuciyar shi bata aminta da wannan ba, to shi wannan ba shi da wani laifi. Amma wanda ya bari zuciyar shi ta aminta da abin da ya faɗa ko aikata, ya ƙudurce a zuciyar shi, to wannan shine wanda yake da azaba mai raɗaɗi kenan, azaba mai girma. Da haka Allah yana kallon zukatan mutane ne, yana aiki da abin da ke cikin zuciya, ba abin da wato halshe ya furta ba. Shi halshe sai an ka furta abu har ga zuciyarka, ka aminta da shi, ka ƙudurta shi, sannan sai a hukunta ka da wannan. Amma harshen ka faɗa wani abu ko ka aikata wani abu wanda ba shi kake nuhi ba, ba shi ne a zuciyarka ba, ba da gangan ba, ba niyya kai ba, to wannan baka da laihi, kuma musamman an tilasta ka akan wannan. Ala ayyi halin dai abubuwa irin wannan kuskure da mantuwa da tilastawa duka Allah bai kama mutum da shi idan an samu wannan. To da haka dai wannan shine ƙarshen bayani akan abin da muke akai na tarihin Ammar, cikin wannan labarin kenan. Amma sauran bayanin nashi akwai shi har yanzu, wanda muna da darasi guda na ƙarshe akai insha Allah cikin labarin shi Ammar kin har zuwa ƙarshe, wato mu ji abin da ya faru. Da haka dai gashi muna akan wannan aya a ƙarshen ta cewa da Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa bai kama bawa da laihin abin da aka tilasta shi akan shi, Ma damar dai zuciyar shi tana nan da imani, imani bai canza abin da ya ƙudurta a rayuwar shi ba. Amma abin da ya faɗa da bakin shi ko aikata da wasu gaɓoɓi nashi ba tare da ya so ba, an tilasta mishi, to Allah bai kama bawa da wannan laihin. Da haka kenan ga yadda ta kaya dai tsakanin Ammar da kafiran Makka, kuma mun ji yadda uwayen shi dai wato abubuwan da suka faru, wanda wannan wahalhalun da azaba shi ta kai su wato har ga ajalinsu kenan. Da haka wannan labari na Ammar yana da tsawo, wanda insha Allah yanzu muna darasi na 11, saura kuma darasi na 12 wanda zai zo insha Allah gobe idan mun samu dama sai mu kawo shi, wanda za mu ji ƙarshe abin da ya faru, wanda a ƙarshe shi Ammar kafiran Makka sun ƙyale shi, sun sha mishi lahiya bayan sun azabtar da shi, sun yi duk abin da za su yi, sun ga dai bai bar addinin shi ba, bai yi rauni ba, bai canza ba, suka haƙura dai suka bar shi, wanda daga baya ma har yayi hijira koma garin Madina tare da sahabban da suka yi hijira, wato a lokacin da annabi ya musu umarni da su yi hijira su koma Madina saboda yawan azaba da ake musu da wahalhalu da suke haɗuwa da su a garin Makka. Saboda Makka, kafiran Makka suna da ƙarhi, suna da yawa, suna da kuma iko, suna da kuɗi, suna da damar da za su yaƙe su. Su kuma sahabbai kaɗan ne, ba su da yawa, kuma ba su da ƙarhi, ba su da iko, ba su da dukiya a wannan lokaci, balle su kara da su. Da haka sai annabi ya musu umarni da su koma garin Makka inda za su zamna cikin aminci. To amma bayan dai kafirai sun sha mishi lahiya, kuma hijira garin Madina, wanda can ya zauna har annabi ya hijira isko shi kenan. Za mu ji dai labari a hadisi na gaba, wato a bayanin da zai zo insha Allah darasi na 12. Wannan darasin namu na 11 a yau a labarin Ammar dan Yasir, mun ji dai zuwa abin da ya faru da uwayen shi, sun yi shahada a farkon lamari, su ne shahidai na farko, wanda kuma wato Yasir shine na ɗaya a cikin maza, wadda Sumayya ita ce ta ɗaya a cikin mata kenan, wanda duka su biyun su ne shahidai na farko a cikin musulunci kamar da muka ji. Don haka insha Allah sai gobe sai mu tarba a cikin darasinmu, sai mu je yadda ta kaya. Shine mala ya ce muna roƙo Allah maɗaukin sarki wato ya ji ƙan magabatanmu na ƙwarai, ya sanya mu a cikin bayunsa na gari, amin. Kenan wannan addu'a ce. Da haka don magabatanmu na ƙwarai muna musu wato addu'a da Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kuma wato sanya su a cikin aljannarsa wato ta Firdausi, da kuma ba mu ikon koyi da su da kamanta abubuwan da suka gudanar, wato kuma ya tada mu a tare da su a ranar alkiyama. Muna wato godiya ga 'yan uwa da suke bibiyan mu a wannan darussa da wannan abubuwa da muke gudanarwa, da fatan Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, Allah biya mana buƙatocin mu duniya da lahira, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin uwa musulmi. Muna yi makuwa fatan alheri, sai kuma darasi na gaba idan Allah kai mu. Wanda yau na fassara dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, dan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu ci gaba a darasin da za mu yi insha Allah. Ma'assalam.